Baran ka san abin da ke faruwa a Najeriya kuwa? Wai a ce wai wannan mutumin mun zaɓe shi ba dan ya tausaya mana ba ne dama? Haba fi sabilillah. Wai kuma ku duba irin yadda aka kawo maganar canza kuɗin nan fa. An zo an canza kuɗin, kuma har yanzu ba mu ga wani canji ba, ba mu ga wani alama wai cewa kuɗin ya zo ma Najeriya, ballantana mu tunanin ya zo a jikin mu.
Ni bala'in ma naga ya ƙaru, ya fi na da.
Ai ni abu ɗaya zai mun sai ya burge ni ma ya sa hoton shi a katon kuɗi, shine kawai zan ji daɗi. Ana shan wahala.
Salamu alaikum. Ya haƙuri.
Ba da ba komai.
Zan kaɗe muku fira.
Ba komai.
Na ji kuna tabbatu akan Najeriya. To ita Najeriya ai ƙasa ce mai albarka kuma lalatacce ƙasa.
Haƙon.
To wani tambaye ka.
Sosai ma.
Tunda aka hau mulkin nan shekarun baya zuwa yanzu, menene ya canja kuma me aka samu na karuwa, menene ya zama cikin sauƙi, musamman kayan abinci? Ai mu Najeriya sai dai Allah ya sauke. Gaba ɗaya kayan abinci ya lalace. Da nawa muke siyan buhun shinkafa? Na rantse da Allah na siya buhun shinkafa ₦7,000, 6,800, amma yanzu 40,000 da wani abu, sai ka ce yaƙi.
Wai kuma ka san me aka ce mana? Wai in ya hau za mu sha jami'a. To shi dan uwarsa wanda ya kai markaɗen har yanzu bai dawo ba ne.
To ni gaskiya ma zan gaya muku, duk wanda bai zo min da sabon kuɗi ba yau ba zan ansa tsohon kuɗi ba. Kuma su in kuka kawo min zan zuba muku abinci, in ba ku kawo min ba ba zan ansa tsohon kuɗi ba.
Za ki gaya mana sabon kuɗi da uwar mutum? Na rantse da Allah sai mun ba da kuma sai an ansa, sannan kuma dole a ƙara lokaci. Za a mutu da yunwa ne dan uwar su.
Ya zage shugaba.
Kai, ba wani sauran shege. Shugaban na farko ne. Akwai shugaban da ya wuce Annabi Muhammad ne?
Sallallahu alaihi wasallam.